Allah, wa ya taba zina anan? Da Allah tambaya muke, in akwai wanda ya taba zina, da Allah ya yi haƙuri ya fito. Kaga ba za a yi magana ba. Da ka fito za mu tambaye ka minti nawa ake in ana yin zina, sai ka ba mu labari. Idan za ka yi zina, minti nawa yake ɗaukan ka? To Annabi Yusuf, wannan muddar da an nemi sai an yi zina da ita, ita ya tsare, ya ce zai bi Allah a wannan lokacin, ya ce ba zai yi ba. Misali, ka kaddara da a ce an yi kuma aka kama, rayuwa ta ɓaci har ƙarshen duniya ko ba ta ɓaci ba? Ta ɓaci, kuma akan mintocin da ba su da yawa. Amma kuma da aka ƙi yin amfani wannan 'yar muddar, 'yan mintocin da ya haƙuri ya ce ya bi Allah, shine Allah ya saukar da surar Yusuf gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, ya ce ai ta karanta ta ila yawmil qiyama, ana ba da labari saboda yayi nagarta. Kai yanzu me zaka nuna ma Allah kana matashi, kana sako? Me zaka nuna ma Allah wanda za ka yi tinƙaho da shi ka zamanto nagartacce a wajen Allah? A ina ne sako ya taɓa samun ka, ka samu wayar wani ka fito kai cigiya tsakaninka da Allah? A ina? Ana cigiyar ma ɓoyewa kai. A ina ne ka taɓa samun kanka cikin wani abu wanda yake da barazana akan bin Allah, kai haƙuri ka bi Allah, ka yarda son zuciyarka, wanda za ka yi tinƙaho da shi don ka yi tawassuli da shi a wajen Allah, ka roƙe shi da shi? Ai Ashabul Kahfi sun yi wannan. Mutanen da kogo ma ya rufe su, su ma sun yi tawassuli da kyakkyawan aikin da suka yi. A rayuwarka mai kai wanda zai iya nuna za ka yi tawassuli da shi ka gaya ma Allah?